Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Misalin ƙarfe 1 na dare, Husna tana bacci kawai sai hayaniyar mutane ta ji a kanta. Da salati ta miƙe a firgice tana salati. Da mamaki ta miƙe a firgice tana salati. Jikinta ya ɗauki rawa kamar mazari. Ganin wasu 'yan daba sun kai su 10 a kanta. Babu makaman da babu a hannunsu. Tsawa suka daka mata, "Tashi mu je ko mu yanka ki." Ba tare da ta ce komai ba ta miƙe tare da ɗora ƙaton hijab da zanin atamfa a saman ɓingilar rigar baccinta. "Mu je," suka sake daka mata tsawa. Ta saki kuka tana ba su haƙuri. Suna fitowa ta ga Farhan sun shaƙa masa fauda ta bacci. Ya koma kamar matacce. Kuka ta saki, tunaninta sun kashe shi. Ganin za ta tona musu asiri ita ma suka shaƙa mata a hanci. Ta zube kusa da Farhan. Gaba ɗaya suka ɗauke su tare da sa su a mota suka ja motocinsu tare da barin gidan a 80. Tun daga kan 'yan aiki zuwa securities da Umma, gaba ɗaya sai da suka fara yin sihiri da surkulle na abun bacci ta hanyar dabaru irin na 'yan ta'adda. Sannan kowa ya fara bacci kamar na mutuwa. Sannan suka nufi ɓangaren Farhan. Kowa a gidan bacci yake yi ta hanyar asirinsu da suka yi a gidan. Bayan kwana ɗaya Farhan ya fara farka daga dogon baccin abin da aka shaƙa mishi. Ya gan shi cikin wani ɗaki kamar akurki mai tsananin duhu. Husna tana gefen shi tana bacci bata farka ba. Abin da ya faru jiya shi ya dawo masa a ƙwaƙwalwarsa. Yana cikin halin tunani da mamaki waye ya kidnapping ɗinsu. Husna ta farka da kuka tana kiran "Ya Farhan, wayyo sun kashe min miji." "Ke, yi mana shiru, ba gani kusa da ke ba." Da sauri Husna ta faɗa jikinsa cikin duhu ta rungume shi tana kukan farin ciki. Ba su kashe mata abin ƙaunarta ba. "Waye ya sato mu, ya Farhan?" Sosai ta ƙara shigewa jikinsa, tsoro take ji. Babu haske. Bai hana ta ba kuma bai ce mata komai ba. Daga Farhan har Husna cikinsu babu wanda yake magana. Duk ta bi ta maƙalƙale shi. Da ƙarfi suka ji an banko ƙofar kamar za a ɓalla ta. Wani murgujejen ƙato ne ya shigo tare da kunna wuta, haske ya gauraye ɗakin. Sai da su Husna suka rufe ido saboda ya kashe musu ido. Cikin murya mara daɗin saurare ƙaton ya ce, "Ga toilet nan a cikin ɗaki. Idan buƙata ta kama ku, ku shiga." Yana gama faɗin haka ya tura musu wata ledar take away ya fita tare da sa key ya kulle su ta baya ya tafi. Ɗakin ƙarami ne da toilet amma ko'ina ya sha tiles kuma a tsaftace. Sai dai ba komai a ciki, ko ƙyalle babu. Cikin toilet ɗin ne kawai da kayan wanka sababbi har da tawul duk sabo. Sabulun wanka da kuma su omo da sabulun wanki, sai botiki ɗaya. Ƙofar suka ji an sake buɗewa tare da turo musu wata leda baƙa biba. Aka sake kulle su da key. Ganin haske ya sa Husna ta bar jikin Farhan ta buɗe ledar take away. Jollof rice ce sai ruwa faro. Gaban Farhan ta dawo wanda ya yi tagumi. Tausayinsa ne ya kama Husna ganin bai saba da wahala ba. Cikin jin daɗi ya taso, dole nan ɗakin ya zame masa prison. A hankali ta sa hannu tare da janye tagumin. A hankali ta sa hannu tare da janye tagumin da ya yi. Ido ya zuba mata kawai. "Ka yi haƙuri ka ji? Allah zai fitar da mu." Farhan ya ce, "Ummata nake ji za ta shiga damuwa." "Addu'a za mu yi, insha Allahu komai zai zo da sauƙi ka ji." Abincin ta buɗe, "Gashi ka ci kai ma, ga naka." Kai kawai ya gyaɗa mata. Amma har Husna ta cinye nata ta sha ruwa bai ci ko cokali ɗaya ba. Abincin ta ɗauka tare da spoon ta ɗebo ta kai bakinsa. Kallonta kawai yayi ta ce, "Ka ci mana please." Bakin ya buɗe kaɗan ta zuba masa ya ci ba don yana so ba. Husna haka ta dinga bashi a baki yana ci sai da ya cinye nasa a haka. Sannan ta bashi ruwa ya sha. Tattare tarkacen ta zuba a ledar ta ajiye gefe. Ledar Biba ta jawo tare da buɗewa ta ga kaya jallabiya kala biyu sababbi da gajeren wando na maza biyu, sai Arabian gown kala biyu a ciki, sai brush. Toilet ta duba Komai akwai, duk sabo ta gani. Sai da aka tabbatar za a kawo sannan aka sayi kayan tare da zubawa. Brush ta fara yi, ta yi wanka, ta shafa basilin kaɗan, ta sa Arabian gown ɗin da suka kawo guda ɗaya sannan ta fito. Farhan ma haka ya yi brush da wanka, ya ɗaura alwala, ya fito sanye cikin jallabiya ɗaya da suka kawo. Sallolin da ake bin suka rama, suka shiga kwarara addu'a. Suna gamawa Husna ta shiga toilet ɗin ta haɗa kayansu wanda suka cire. Ta wanke su ta shanya a toilet ɗin. Sai da gari ya waye rana ta fito tar sannan Umma da ma'aikatan gidan suka farka daga dogon baccin da suka sha. Gida ya ruɗe da zancen an sace Farhan da Husna. Wasu cikin masu aiki har da kuka. Umma sarkin tawakkali da yarda da ƙaddara ko hawaye bata yi ba. Amma ta shiga wani hali mara misaltuwa. Ɗanta ƙwaya ɗaya. Addu'a ta raba masallatai a taya ta da addu'a Allah ya bayyana ɗanta da surukarta. Sannan ta ba da report wurin police ana ta bincike. Baban Farhan ta sanarwa a waya halin da ake ciki. Hankalinsa ya fi na kowa tashi ranar ya zo Najeriya, ya ce dole da shi za a yi binciken. Ina ɗansa? Waye ya kidnapping ɗinsa? Kawai ta ɗansa yake yi. Ana ta sanarwa a kafafen yaɗa labarai ba ji ba gani. Duk wanda ya san Farhan sai jimami. Haka abokai musamman Imran suna cikin damuwa. Inna tunda ta ji labari hankalinta ya tashi. Ɓangaren su maman Husna da Baffa tare da su Yafendo gaba ɗaya Umma ta sanar musu halin da ake ciki saboda a miƙe da addu'a. Salma tana tsakar gida tana wanki, babanta yana jin rediyo ta ji sanarwa an yi kidnapping ɗin Husna da Farhan. Murmushin mugunta kawai ta yi ta ci gaba da aikinta. Baba kan yana jin sanarwar ya ja tsaki tare da kashe rediyo ko a jikinsa ya miƙe tare da barin gidan gaba ɗaya. Farhan ya fi damuwa da halin da suke ciki akan Husna. Husna ta wani fannin tana son wannan kidnapping saboda ga ta ga masoyinta a kusa. Ko a jikinta bata damu ba. Ta wani ɓangaren kuma bata son damuwar Farhan ɗinta. Ga Umma yanzu ba a san halin da take ciki ba. Ita kuwa Husna ta riga da ta san babu mai damuwa da ita sai Yafenda da mijinta kawai. Saman tiles suke ba ko tabarma a ƙasa. A haka suke bacci. A ƙasa suke, gashi bacci yake ji ya rasa ina zai kwanta. Husna ta gano hakan ta ɗauko zanin da ta ɗora a kan kayan baccinta lokacin da za a sace su ta haɗa da hijab ɗin tare da shimfiɗawa Farhan. Yana kallon ta har ta gama ta ce kwanta. Ta ce kwanta to sai ka yi bacci a nan kaji. Kallon ta yayi suka haɗa ido, da sauri ta janye idonta saboda kashe mata jiki yake yi. Yana yi mata kwarjini. Ba musu ya kwanta. Matsawa ta kaɗan ta nuna masa cinyarta, ga filo ka kwanta. Dama tunani yake yi yadda zai kwanta ba filo. Ai ko yayi matashi da cinyoyinta, jikinsa yana saman shimfiɗar da ta yi masa da zaninta. Idonsa ya lumshe yana ji Husna tana wasa da gashinsa bai hana ta ba. Kasancewar daɗi yake ji. Husna ganin Farhan ya ji daɗin kwanciyar sai ta ji daɗi a ranta tana jin farin ciki. Har da maƙale murya ta ce ka yi baccinka ka ji ɗan Umma, kar ka ji komai ina nan kusa. Ko 'yan daban sun zo zan yi maganin su. Su ɗin banza. Yana jin ta tana kori har bacci ya kwashe shi. Husna tana zaune har bayan sallar azahar sannan ya ƙara gyara kwanciyarsa tare da ci gaba da bacci. 2:30 ya buɗe idonsa a hankali. Ya tabbatar duk baccin nan da ya cinyar Husna ya kwanta da kansa. Abin da ya bashi mamaki duk awannin nan da ya kwashe yana bacci, Husna bata gaji ba tana zaune daram kamar inda ya sani. Murmushi ta sakar masa tare da furta har ka tashi? Kai ya ɗaga mata tare da miƙewa tsaye ya shiga banɗaki ya yi wanka tare da ɗaura alwala. Husna kuwa da ƙyar ta miƙe, ƙafafuwanta sun yi tsami. Sai da ta miƙe tsaye ta shiga zaga ɗakin sannan ƙafafuwanta suka warware. Farhan har ya fito yana tunanin Husna a ransa. Yana so ya kauce wa tunanin amma ya kasa. Yana fitowa ta shiga ita ma ta yi wanka da alwala. Suna idar da sallah suka ji ƙarar buɗe ƙofa. Wasu gawurtattun mazaje ne su uku. Manya-manya ga su majiya ƙarfi baƙaƙe wuluk. Babu alamar imani a fuskarsu. Babban cikinsu da alama shine ogansu mai suna Lion. Taba ya kunna ya tsuguna tare da fesar da hayaƙinta. Ido ya kafa wa Husna yana jin yadda ta tsaya mishi a rai.
Bai taɓa ganin mace wacce ta haɗa komai ba irin Husna. Duk namijin da ya ganta dole ya ji wani abu. Husna ganin irin kallon da yake mata ya sa ta koma bayan Farhan ta rungume shi tare da mannewa a jikinsa. Ke fito fili don ubanki ko na harbe ki. Oga Lion ya furta tare da zaro bindiga ya ɗora saman goshin Farhan. Da sauri Husna ta dawo inda take tare da cewa, don Allah kar ku kashe min miji. Dariya suka ƙyalƙyale da ita kamar mahaukata. Farhan suke kallo yana ba su mamakin rashin maganarsa. Ga jarabar taƙama da isa, sai mulki yake zubawa da izza ko a jikinsa. Kallo ma 'yan daban ba su ishe shi ba. Hakan da ya sa suka ce, kai ka fi ƙarfin ka yi magana ko ka tambayi dalilin da ya sa muka kawo ku nan ko? Da ƙyar Farhan ya musu kallon banza tare da ɗauke kansa. Hakan da ya yi shi ya fusata Oga Lion da 'yan daba. Nan take ya kira sunan ɗaya daga cikin yaransa ya ce, Na Malaga, ɗauko min yarinyar can mu je. Sai lokacin Farhan ya ɗago kansa da sauri ya ga ɗan dabar yana ƙoƙarin janyo Husna. Husna ta fashe da kuka tare da cewa, kar ka sake ka taɓa min jiki tunda ni ba muharramar ka ba ce. Dariyar mugunta suka yi, na Malaga ya finciko hannun Husna tare da furta, ke kika san wannan. Mari na Malaga ya ji a fuskarsa mai azabar zafi. Farhan ne ya kwashe shi da mari tare da fusge Husna, tare da fusge hannun Husna. Sannan ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, idonsa ya yi ja. Cikin matuƙar hasala ya ce, duk cikinku ba ku da matsayin da za ku taɓa wannan. Duk abin da za ku yi ku yi, amma wallahi kuka sake ko yatsanku ya haɗu da jikin matata sai kun ga abin da ba ku taɓa gani ba. Idan matsalar ku ta kuɗi ce ku faɗa a baku. Husna jin Farhan yana tare mata ta samu bakin magana har da cewa, kun wulaƙanta rayuwarku, matasa irin ku masu jini a jika kun zauna kuna bin umarnin wani ko wata. Ku guji halin duniya kafin ta fara juya muku baya. Ba ƙaramin fusata ogan ya yi ba, amma ya yi murmushin dole tare da ajiye musu ledar take away. Ya ce, ina nan zuwa, zan yi maganin ku. Yana gamawa suka fita tare da ƙulle su a cikin ɗakin. Suna fita Husna ta kalli Farhan tana zuba uban murmushi. Ta ce, ka ga mazaje, ashe ɗan autan Umma shi ma ba dama. Karo na farko kenan da Husna ta ga murmushin Farhan lafiyayye wanda ba na yaƙi ba, sai ya ƙara burge ta. Ta buɗe musu take away, yau shinkafa da miya ce da salad sai ruwa. Suka ci suka sha abinsu. Umma ta shiga cikin wani matsanancin hali. Ta rasa abin da za ta yi sai addu'a kawai. Cikin dare haka take kwana sallah tana zubar da hawaye sosai. Yau ma tana zaune zaman sallah ta ji wayarta tana ƙara. Da sauri ta ɗauka ta ji muryar wani ƙaton gardi ya ce, hello. Ke gwaggo, ke ce uwar Farhan? Da sauri Umma ta ce, ni ce. To yana hannunmu, muna buƙatar kuɗi. Ummi da sauri ta ce, don Allah kar ku taɓa lafiyarsu. Ko me kuke so zan ba ku. Wata dariya ɗan dabar ya yi. Mun ba ki kwana 3, matuƙar ba ki ba mu miliyan 100 ba, to harbe su za mu yi. Umma da sauri ta ce, zan ba ku ko nawa ne, a ina zan same ku? Adres suka ba wa Umma, don Allah ku haɗa ni da Farhan ko Husna. Lion ya ce ba yanzu ba, ya kashe wayar. Bayan an kawo musu abincin dare sun ci sun yi sallah, Husna ta yi masa shimfiɗa da zaninta kamar ɗazu da rana. Ta ce kwanta. Farhan ya kwanta, ita kuma ta kwanta a ƙasan tiles, duk sanyinsa ta yi kwanciyarta. Muryarsa ta tsinta ya ce, dawo ki kwanta a nan, ni sai na sauka ƙasa. No, ka kwanta kawai, idan ka sauka ƙasa ai mura za ta kama ka, kai kuma ba ƙwari ba. Baka saba da wahala ba, bana son musu. Dawo ki kwanta a gefe. Haka ta miƙe ta kashe wutar ta koma bayan Farhan ta kwanta sosai gab da juna suka kwanta. Husna wani iri take ji, Farhan ma haka. Addu'a suka yi, bacci mai nauyi ya ɗauke su. Ƙarfe 1n dare Farhan ya juya tare da gyara kwanciyarsa suna facing ɗin juna da Husna. Iska ce mai ƙarfi ta taso, hadiri ya gama haɗowa tare da tsugewa da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Yanayi mai daɗi ga sanyi, Husna ta rungume Farhan tare da ƙara shigewa jikinsa saboda sanyin garin. Ai kuwa sai ta ji ɗumi. Yana bacci bai san meye ba ya ƙara maƙale Husna a jikinsa suka ci gaba da baccin cikin jin daɗi. Washe gari da asuba Husna ce ta fara farka, sai da ta ji tsoro. Yaushe ta je jikin Farhan? Tana ƙoƙarin zare jikinta ya farka shi ma. Ya gan shi a yanayin da yake. Ya yi mamaki, da sauri Farhan ya matsa gefe, Husna ma kunya ta kama ta.
Da sauri ta miƙe tare da shigewa ban ɗaki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.